Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na majalisin tafsirin mako-mako. Wannan shine zama na 28 a cikin tafsiri na mako da muke gabatarwa. Muna 28 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 12, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, a har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 160 da 136. Insha Allahu a yau za mu tashi daga aya ta 138 a cikin wannan sura mai albarka. Zai za a zai ma'ana zai zamto kaɗan koma daga ita waccan ƙulu amanna ɗin. Zai kyautata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟
شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce bayan mun karanta a satin da ya gabata wa qulu, ma'ana qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka sauka zuwa gare mu na littafi na Alqur'ani kenan, wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka sauka zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da Annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Annabi Yaqub, wal asbat, da kuma asbat shine ‘ya'yansa da jikokinsa shi Yaqub alaihi salam. Wa ma utiya nabi, wa ma utiya Musa, da abin da aka ba wa Annabi Musa, wa Isa, da Annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa annabawa ma daga wajen ubangijinsu, sauran annabawan kenan wanda ba a faɗi sunansu ba. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu rarrabe tsakanin ɗaya daga cikinsu ba. Wa nahnu lahu muslimuna, mu a gare shi Allah maɗaukin sarki masu sallamawa ne. To sai Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan suka yi imani da irin misalin abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to hakika sun shirya. Su waɗancan bayan Allah, sabon manzo Allah da kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi imani da waɗannan annaba gaba ɗaya, to Yahudawa da Nasara wanda suka riski zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, idan suka yi imani da misalin irin abin da kuka yi imani da shi, to lallai sun shirya. Wa in tawallau, idan suka juya da baya, fa inna ma hum fi shiqaq, kadai su sun kasance a cikin saɓani ne. Fa sayakfikahumullah, da sannan Allah zai isan maka game da su, su waɗannan bayi, Allah zai isan ma game da sharrinsu da makircinsu. Wa huwa sami'ul alim, kuma shi Allah mai ji ne masani. Sibgatallah, rinin Allah shine sibga. Za mu ji abin da malamai suka fassara da sibga, wasu sun ce dinul Islam, dinullah, duk wannan yana ɗaukar sibgatallah. Wa man ahsanu min Allah sibga, wane ne ya fi kyautatawa daga Allah? Ma'ana wane ne wanda ya fi kyautata rini daga wajen Allah? Wa nahnu lahu abidun, kuma mu a gare shi Allah masu bauta ne, bayansa ne wanda muke bauta masa. Sai aka ce kul, ka ce ya ma'aikin Allah, atuhajjuna na fillahi, shin yanzu kuna jayayya da mu a cikin ilimin Allah? Wa huwa rabbuna, alhalin shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma Ubangijinku. Wa nahnu walana a'maluna, ayyukanmu suna gare mu wanda muka aikata sakamakon su. Walakum a'malukum, haka ma ayyukanku suna gare ku. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu a gare shi masu tsarkakewa ne shi Allah. Am taquluna, ai bal taquluna, sai dai kuna cewa inna Ibrahim, haƙiƙa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Annabi Yaqub, wal asbat, da 'ya'yansa da jikokinsa, kanu hudan aw nasara, sun kasance Yahudawa ko kuma Nasara. Wannan sun ce Yahudawa ne, wannan sun ce Nasara ne. To sai aka ce kul, ka ce, a antum a'lamu amillah, shin ku ne mafi sani ko Allah game da abin da ku faɗa? Kun fi Allah sani ne? Kul a antum a'lamu, ka ce ku ne mafi sani, amillah, ko Allah? Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ba wanda ya fi zalunci fiye da wanda zai ɓoye wata shaida da take a wajensa daga Allah. Wa wallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai kasance mai gafala mai rafkana game da abin da suke aikatawa ba. Tilka ummatun qad khalat, wacce wata al'umma ce wacce ta shuɗe, wacce ta wuce, Ai mabat sabaqat, da ka ce laha ma kasabat, tana da abin da ta aikata na sakamakon ayyukanta, walakum ma kasabtum, haka kuma kuna da abin da kuka aikata na wannan sakamakon. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye su akan abin da suka kasance suna aikatawa. A cikin waɗannan ayoyi, tun daga fa'in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, Allah maɗaukin sarki yana ba da labarin cewa idan kafirai daga cikin ma'abota littafi suka yi imani da wasunsu ma da irin misalin abin da kuka yi imani da shi, ya ku muminai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na daga imani da kuka yi da littafin Allah da manzannin Allah, ba ku bambance tsakanin ɗaya daga cikinsu ba, to faqad ihtadaw, haƙiƙa kun shirya. Ai ana nufin faqad ihtadaw faqad asabul haqqa wa arshadu ilayhi, haƙiƙa kun dace da daidai kuma kun shiri, ma'ana kun shiri zuwa gare ta, ita wannan gaskiya ɗin ko. Wa in tawallau, idan kuka juya da baya, ana nufin kuka juya da baya daga abin da yake gaskiya zuwa ɓata bayan an tsayan muku da hujja a kan ku, fa inna ma hum fi shiqaq, to kadai su waɗannan bayan Allah suna cikin saɓani ne. Fa sayakfikahumullah, da sannan Allah zai isa maka game da su, kamar da Allah yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To sai aka ce fa sayakfikahumullah wa sayansuruka alaihim wa yazfuruka bihim, da sannu Allah zai taimake ka a kansu kuma ya baka nasara a kansu waɗannan bayan, shine fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Kuma shi Allah mai ji ne kuma masani ne, mai ilimi ne. Domin fa sayakfikahumullah, a malamai suka ce ko kafin sannan da aka ce bayan fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim, sai aka ce sibghatallah. Ku saurara kai, sibghatallah, rinin Allah. A sibghatallah, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce shine dinullah, addinin Allah. Haka ma dai shi yasa kamar yanda Allah ya ce fitratan lahi allati fadara nas alaiha la tabdila li khalqillah. Kaga fitra kenan, sibghatallah dinullah, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Ana nufin a can da aka ce fitratan lahi allati fadara nas alaiha, fitra Allah, addinin Allah, ku lizumci wannan, ana umarta ku da shi addinin Allah, millata Ibrahim kenan, tafarkin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Hadisi ya zo, hadisin da Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin ruwayar Ash'ath bin Ishaq daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Bani Isra'il suna cewa ya Musa, shin Allah yana rini? Ubangijinka yana yin rini? Sai ya ce musu ku ji tsoron Allah. Sai Ubangijinsa ya kirawo shi ya ce ya kai Annabi Musa, mutanenka sun tambaye ka akan Ubangijinka yana yin rini. Ya tambaye shi, fa qul na'am, to ka je ka ce musu eh, ƙwarai kuwa, domin in ji Allah ni ina yin rini na launinnuka kaloli kaloli daban-daban, ja ne, fari ne, baƙi ne, Launuka gaba ɗaya yana daga cikin rini na, inji Allah madaukin sarki. Ana nufin sibghatallah, wannan Allah. Wannan hadisi, duk da wasu malaman suna ganin hadisi ne mai rauni a cikin ruwayarsa. Ala ayi hal, ko da an ce sibghatallah din, rinin Allah, ai Allah yana rini din. Aka ce shine ba da launi, ko wani fari ne, wani baki ne, wani kaza ne. To duk wannan yana daga cikin abin da yake rinin Allah. To shine sibghatallah, wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abid. To sai aka dawo magana, kul atuhajjuna na fillah. A wancan sibghatallah, Ibn Abbas ya ce sibghatallah ana nufin dinullah ko addinin Allah, kamar yadda ake rawaitowa daga Isra'ila ko kuma ɓangaren su Yahudawa, ana rawaitowa idan aka haifi yaro ƙarami, jariri, ranar da aka haife shi sai a je a samu jini a yanka dabba, sai a shafe kansa da shi, a rana shi, sai a ce wannan shi ne rini, zai tashi ba Yahude ko ba Nasare, an masa rini, an mai da shi ba Yahude, an shafe, bayan an haske kansa sai a mulke shi da jini. To haka suke. Sai Allah ya ce sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Addinin Allah shine sibghat. To sai ana aka ce, ka ce shin kuna jayayya da mu a cikin ilimin Allah ne, alhalin shine Ubangijinmu kuma Ubangijinku? Ana Allah yana shiryar da annabinsa, ma'ana yana nuna annabinsa alaihi salatu wassalam izuwa me toshi ko kuma yanda zai fuskanci a wanda suke mushrikai da Yahudawa akan mujadala da suke da shi, jayayya. Domin an ce qul atuhajjuna na fillahi, ay tunaziruna na fi tauhidillahi wal ikhlasi lahu wal inqiyad wa ittiba'i awamirihi wa tarki zawajirihi. Shi da aka ce shin yanzu kuna munazara da mu, kuna makabala da mu akan kadaita Allah da ikilasi, tsarkake ibada a gare shi, da kuma sallamawa a gare shi, da bin umarninsa, da barin abin da ya tsawa? Wa huwa rabbuna, alhalin shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma Ubangijinku. Me yasa za ku jayaya da mu akan wannan, wanda tauhidin Allah, kaɗaita Allah din, da yin ikilasin bauta a gare shi, da sallamawa a gare shi, da bin umarninsa, da barin abin da ya tsawa a kansa, kuke jayayya da mu akan wannan, kuma Ubangijinmu ne Ubangijinku? To me yasa za mu bambanta da ku? To sai aka ce wa huwa rabbuna wa rabbukum, Ubangijinmu ne kuma Ubangijinku, wanda yake sarrafa dukkanin rayuwarmu, sannan kuma wanda shi Allah ɗin shi ya cancanta ku bauta masa, ku tsarkake ibada shi kaɗai, kada ku shirka da shi da komai. Shine wa rabbuna wa rabbukum, wala na a'maluna wa lakum a'malukum. Ayyukanku, wala na a'maluna, ayyukanmu suna gare mu wanda muka aikata, sannan wa lakum a'malukum, haka kuma ayyukanku suna gare ku in ba za ku bage. Bayan suna jayayya da su, sai suka ce to shikenan, ayyukan mu za mu ci gaba da yi, kuma ku je ku yi aikin ku, saboda me? Mu bura'a minkum wa mimma ta'buduna, mun barranta, ba mu ba abin da kuke bautawa, da ku da abin da kuke bautawa ba mu ba shi, kuma kuma ba ku ba mu, saboda addinin ku, lakum dinukum waliya, addinin ku yana gare ku, haka ma addinin mu yana gare ku. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗa ga mutanensa, ya ce innani bara'un mimma ta'budun, ko a can illal ladzi fatarani fa innahu sayahdi, ko kuma inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu awdawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu, adawa za ta bayyana, ta bayyana tsakanin mu da ku, shine wal bagada, da kiyayya, hatta tu'minu billahi, har abada, har sai kun imani da Allah. To a nan shine a wata ayar Allah yake gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce wa in kazzabuka faqad faqul li amali wa lakum amalukum, ko ake gaya shi a cikin surat Yunus.
Wa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Ka ce, ko kuma idan suka ƙaryata ka, to ka ce aiki na yana gare ku, haka kuma aikin ku yana gare ku, kuma mu mun barranta daga abin da kuke yi, kuke aikatawa, haka ni ma na barranta daga abin da kuke aikata. Kun barranta daga abin da muke aikata, haka mu ma mun barranta daga abin da kuke aikata. Fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. A wata ayar, ka ce idan kun yi jayayya, ko kuma idan suka yi jayayya da kai ya ma'aikin Allah, ka ce aslamtu wajhiya lillah, na sallama, na miƙa wuyana ko fuskata zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa man ittaba'an, da kuma wanda suka bi ni, mu'minai kenan. Mun miƙa, mun fuskantar da fuskan zuwa ga Allah, mun sallama. To shine a wata aya kuma Allah ya ba da labari akan Annabi Ibrahim, wa hajjahu qaum qala atuhajjuni fillahi wa qad hada. Suka yi jayayya da shi, mutanensa suka yi jayayya da shi akan Allah, Annabi Ibrahim. Qala atuhajjuni fillah, sai ya ce shin yanzu kuna jayayya da ni a cikin samuwar Allah da kuma kaɗaita Allah? Na ma sai ba su amsa ko. To a wata ayar Allah yake cewa alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu mulk. Ka tuna lokacin da, shin baka ga lokacin da yayi jayayya, wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim ba a cikin game da abin da ya shafi ubangijinsa, an atahu Allahu mulk, saboda Allah ya bashi mulki na marud ko. Saboda haka to sai aka ce kul atuhajjuna na fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Mu a gare shi muke tsarkake ibada. Ana nufin mun barranta daga duk abin da kuke bautawa na shirka da sauransu. Mu mun tsarkake ibadan ga Allah shi kadai, mun fuskanci shi. To a nan sai Allah ya yi inkari akan da'awa da suke yi cewa Annabi Ibrahim da wanda yake a bayansa daga cikin annabawa da ‘ya'yansa da jikokinsa sun kasance akan tafarkin Yahudanci ko Nasaranci. To sai Allah ya musu raddi, ko aka yi musu raddi, qul a antum a'lamu amillah, ko ku ne kuka fi sani ko Allah game da me? Sai aka ce a'a, Allah ne fi sani, domin Allah ya ce shi ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. To shine tambayar da aka yi musu, qul a antum a'lamu amillah, a'lamu amillah, ka ce shin ku ne kuka fi sani game da shi Annabi Ibrahim yanayinsa, wannan addini yake, ko kuma Allah ne? To sai Allah ya ba su amsa a can da aka ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, kowanne suna jingina shi kansu da shi. Annabi Ibrahim bai kasance bai Yahude ba ko ba Nasare kamar yadda kowanne suke da'awa, walakin kana hanifan muslim, sai dai ya kasance wanda ya karkace ne daga shirka, ya karkata zuwa ga musulunci, sannan musulman musulmi ne, ba ba Yahude ba, ba ba Nasare ba. Wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba. To bayan wannan sai Allah ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, waye yafi zalunci fiye da wanda zai ɓoye wata shaida da take wajensa daga Allah? Ko in ka fasara da wannan kenan. Sannan ma wa man tana aiko ma azlam, ba wanda yafi zalunci fiye da wanda zai ɓoye wata shaida da take a wajensa daga Allah. Hassan al-Basri yake cewa abin da ake nufi shine kanu sun kasance ya qara'una fi kitabillahi allazi ataku inna ad-din al-islam wa inna Muhammadan rasulullah wa inna Ibrahima wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat kanu bura'a'u min al-yahudiyya wa nasraniyya fa shahidu lillahi bizalik. Anan Hassan al-Basri yake cewa sun kasance suna karantawa a cikin littafin Allah wanda Allah ya ba su cewa addinin musulunci Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Ibrahim, da Annabi Ismail, da Annabi Ishaq, da Annabi Yaqub, da Asbat sun barranta daga Yahudanci. Dukkaninsu ba Yahuda ba ne, ba Nasarawa ba ne, sai dai me musulmai ne. Kuma suka yi shaida da hakan, suka yi Allah shaida da hakan. Waɗannan kenan suka ba da shaida, suka ba wa Allah shaida, sannan suka tabbatar da kansu ga Allah. To da suka tabbatar da wannan, sai suka ɓoye shaidar Allah da take a wajensu akan haka. To shine wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Shaidar da suka baya a karan kansu, ko sun karanta a cikin littafinsu wanda Allah ya ba su, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Ishaq da Yaqub da Asbat gaba ɗaya sun kasance ba su ba Yahudanci, ba su ba Nasaranci, kuma suka ba wa Allah shaida akan haka. To daga baya sai suka zo sai suka ɓoye wannan shaida ɗin. To shine Allah yake ba da labari wa ya fi zalunci fiye da wanda zai ɓoye wata shaida da take a wajensa daga Allah. Wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah bai kasance mai gafala, mai rafkana game da abin da suke aikatawa ba. Ai wannan ana nufin alkawarin narko ne da aka yi musu cewa ayyukansu dukkaninsu suna ƙarƙashin mai Allah ya kewaye su da iliminsa, kuma zai sakanka musu akan wannan aikin nasu. Duk wanda ya aikata ko alkhairi zai gani, haka ma shari zai gani. Allah ba azzalimi ba ne. To shine wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah baya gafala, baya rafkana akan abin da suke aikatawa. Duk abin da mutum yake yi, Allah yana gani kuma yana sane, yana ƙarƙashin ikon Allah da iliminsa da ganinsa. Sai dai ƙarshe mai ai ta bujuro maka, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhazzirukum Allahu nafsahu. Aka ce ranar da rai za ta samu kowace rai abin da ta aikata an bujuro mata da shi a gabanta, wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Shine aka ce za su samu abin da suka aikata a bujira a gaban su, za a ce gashi, Ubangijinka baya zalunta kowa daga cikin mutane. To kowace rai za ta samu abin da ta aikata a gabanta an bujuro mata da shi na alkhairi, abin da yake na shari shi ma za ta yi fatan ina ma a ce tsakaninta da wannan sharrin tana da nisa mai tsawo ita ran. Shi ne za a ce ikira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka da kanka, ka yi wa kanka hisabi da kanka a ranar alkiyama. Ya ishi kanka, ya ishe ka yi wa kanka hisabi, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Can kuma aka ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka ba shi littafin sa na aikin sa da hannunsa na dama zai ce ku taho, ku taho, ku taho, ga littafi na, ku zo ku karanta, alkhairi ne a ciki da farin ciki. Karshe fa huwa fi shatin radiya fi jannatin ali, yana cikin rayuwa wacce take a bayar jewa kuma a cikin aljanna madaukakiya, ya tamanna a tafi da shi ya tafi aljanna. Shine wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumaran, wanda suka ji tsoron Allah za a tafi da su a kai su zuwa aljanna jama'a jama'a jama'a, a je a shigar da su. Ko a ce me shine wannan farin cikin da ya kamata za ku yi, ko kuma ku yi farin ciki da wannan rana da ta zo, yau za a shigar da ku aljanna. Innaka Allah ta zama fiha, Allah ta zama fiha wala tadhaqu wa annaka la menene annaka Allah ta wa annaka la innaka la tazma fiha wala tadha. Shine aka ce masa ba za ka yi kishirwa ba, ba kishirwa sannan kuma ba rana a cikin aljanna. Shine su malayan mutu fiha wala ya haya. To za a shigar da su aljanna a ba su littafin su na dama a hannun daman su. To sabanin su ma 'yan wuta shine wanda aka ce ita rai za ta yi fatan ina ma a ce bata haɗu da wannan littafin ba. Ba ma man uce kitabahu wara a zahari fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Wanda aka ba shi littafin sa ta hannun, ma'ana ta bayan bayansa, sai an hula wannan kamar da malamai suka faɗa, hannunsa na hagu za a kurma shi ta kirjinsa, sai ya fito ta baya, sai a ba shi littafin na ayyukansa na sharri. Je ringa kiran suburan, halaka, ya halaka, ya halaka, ya halaka.
Sannan a shigar da shi wutar sa'ira. Saboda haka shine a nan aka ce a lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Duk wanda ya aiki kansa yau, kowa sakamakonsa zai girba, abin da kai ka shuka shi zaka girba. Saboda haka kabarinka kai kaɗai za a saka ka a cikinsa, kuma abin da ka aikata shi zai baka dama ka zauna lafiya a cikin kabarinka na alkhairi. In kai na shari kuma ba kai ba zaman lafiya a cikin kabari har abada. Za ka yi ta ne da na sani da kuma kana cikin azaba. A duniya fa ake aikin alkhairi fa. Idan ka saki mutuwa ta riske ka baka shirya ba, baka yi aikin alkhairin da za ka sa rai dan Allah, to mutum yana cikin haƙula, yana cikin tsanani, sannan yana cikin tashin hankali. Ya kamata a ce ka yi ne ka shirya mutuwa, kana guziri. Shine azzat wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guziri domin fi alkhairin guziri shine tsoron Allah. Abinda za ka yi guziri da shi a gobanka alkiyama, wanda bayan ka mutu, tun daga ranar da aka ce yau ka mutu kiyama ka ta tsaya, shikenan za a saka a kabari. Abinda ka aikata shi zai ta binka cikin kabarinka. Mutuwan nan gaskiya ce, mutuwa gaskiya ce, ba ƙarya ba ce. Ya ishe ka aya ka yarda da cewa ita mutuwa aya ce kuma gaskiya ce. Wani naka ya mutu a nan, ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗanka ko matarka ko maƙocinka, duk kaga ana yi kuma ba su dawo ba, sun tafi, an je an binne su. To wata ran kanka za a yi ita wannan mutuwar. Saboda haka ɗauka ake yi, tsinta ake, kowa da ajalinsa. In ajalai ya yi, tafiya za a yi, ba jira. To shi yasa aka ce ayyukan suna gare su, kuma ayyukan mu suna gare mu. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba za a tambaye ku akan abin da suka kasance suna aikatawa ba. Dan wanda ya aikin sharri, aiki mara kyau, ba za a tambaye ka a ce wani me yasa ya kaza ba, tunda ba kai kake da shiryarsa ba. Musamman ko da kana da nauyinsa, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, sai ya bijire, to abin yana kansa, sharri yana kansa, kai ba ruwanka. Kamar annabawa sun isar da saƙonsu, ba za a tambaye su a ce me yasa wani bai imani da kai ba, ya annabawa ne, wani bai imani ba, wancan bata imani ba. Sun fita sun isar da saƙo, sai dai wanda ya biya, wanda kuma ya bijire, shikenan yayi wa kansa. Sai a ranar kiyama zai da na sani ina ma da ya bi wannan annabawa. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abinda ta aikata nata ne ita wannan al'umma da ta gabata, kuma abinda za ku aikata kuka aikata naku ne, za ku samu wannan sakamakon a wajen Allah. Domin ana nuna cewa duk wata nasaba da kuke da ita da wasu mutane ba za ta amfanar da ku ba. Kada duniya ta ruɗe ku, ku shantake a cikin wannan duniya ba tare da kun yi aikin alkhairi wanda za ku je ku girbe shi a ranar alkiyama ba. Mali wala duniya illa karaki bi zillin, haka manzo Allah yake cewa, istazalla bi shajara. Me ya dame ni da duniya? Duniya ba ma'ana duniya ba ta daman ba, sai ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni da duniya kamar mutum ne wanda ya zo bakin bishiya, ya zo ya dan zauna ya sha inuwa ya tashi. Haka manzo Allah ya ɗauki duniya, haka ya ce ka dan zauna 'yan mintuna, ka dan sha inuwa, ka tashi ka tafi. To haka ake so, ita duniya haka take. Kowa ya gyara aikinsa, ya gyara ayyukansa, ya gyara tsakaninsa da ubangijinsa. Domin duk wanda ya mutu shi kaɗai za a yi wa hisabi. Wata nasaba ko wani matsayi da kake da wani ba zai amfana da kai ba. Aikinka kai kaɗai. A ranar alkiyama fa idza nufika fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Idan aka yi busa a ƙaho aka tashi alkiyama, ba nasaba a tsakaninsu, dangantaka ta kare. A iya duniya ne za ka ce wannan babanka ne, wannan babanka ce, wannan ƙaninka ne, wannan matarka ce, wannan ɗanka ne. Babu ita, ta kare. Kowa ta kansa yake. Aikinka shi zai fushi da ba ruwan babanka da kai, ba ruwan mahaifiyarka da kai, ɗanka ba ruwansa da kai. Ba magana girmamawa ko alfarma ya ce ai babana ne, bari in bashi lada 10 a cikin lada na. Babu. Canja hanya zai, gudu zai, in ya ganka ma ya canja hanya.
Dan ma ka tambaye shi ba ni lada kaza saura biyu nawa ya cika asana aljanna ina. Yau mai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Saboda haka da yawa mutane suna ɗaukar rayuwa ta duniya wasa ce, musamman wani abin duniya ya rudar da su sai su shantake a duniya su manta da mutuwa. Sai dai mutum ya ji katsam kawai mutuwa ta ɗauke shi, ta wabce shi. Don mutuwa tana zuwa ko da wanne yanayi, ko da rashin lafiya ko ba rashin lafiya, ko kana tafiya ko kana zaune ko kana bacci. Wani ma daga bacci na dare sai a ci an waye gari shi kina ya zarce ta can. Domin an ce Allah ya tawaffal anfusi hina mautiha ko wallaci lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu ukra ila ajalin musamma. Lokacin da kake bacci an ɗauke rayukan bayi ko an ɗauke ransa. In Allah ya kaddara zaka ci gaba da rayuwa, sai a dawo ma da shi, sai da safe ka farka, sai ka ci gaba da rayuwa da sauran mutane. In kuma a'a, kadalan ka ya sai a riƙe ran a can, sai a waye gari a ce wani ai daga bacci shikenan ya tafi. To bacci mutuwa ne, ka isa ka tashi in Allah bai ba? An aka riƙe ran ya za ka tashi? Shi yasa manzo Allah ya ce alhamdulillah allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dukan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raya da mu bayan mutuwar mu. Addu'a da ake ta tashi daga bacci kenan. Bayan mutum ya mutu Allah ya baka dama ka tashi. In Allah bai ga dama ba shikenan za a riƙe ran a can, sai dai a jana'izar ka. Saboda haka aiki, kowa aikinsa shi zai fidda shi a ranar kiyama, ba wai nasaba ko kuma dangantaka da kake da ita daga wajen ɗaya daga cikin mutane ba. Kai sai gulu yau sai Allah ya ci gaba da cewa
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Sai Allah ya ci gaba da cewa sai qulu sufaha'u, da sannu wawaye za su dinga cewa minan nasi, daga cikin mutane, ma wallahu, me ya juyar da su, an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alqiblar su wacce suka kasance a kanta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a karan farko an kasance ana kallon Baitul Maqdis tsawon watanni 16 ko 17. To daga baya sai aka canza alƙibla ta koma zuwa ga Ka'aba. To shine aka ce da sannu za ka ga wawaye daga cikin mushirkan Laraba, su ake nufi a nan. Sai qulu sufaha minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane za su dinga cewa ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, me ya juyar da su daga alƙiblar su wacce suka kasance a kanta suna duba Baitul Maqdis kenan, me yasa suka juya? Sai aka ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, Ka ce ya ma'aikin Allah, mahudar rana da mafaɗar rana na Allah ne, shine lillah ɗin. Idan Allah ya ce yau ba a so ku kalli yamma sai gabas, to dama ai duk nasa ne. In aka ce gabas ɗin ba a so ku koma yamma, duk na Allah ne. Shi yasa sai kul, ka ce lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma na Allah ne, mahudar rana da mafaɗarta duk na Allah ne. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya, ita ce madaidaiciya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, Allah ya ce kamar haka ne muka sanya ku al'umma wacce take tsaka-tsaki. Wasu malamai suka ce wasatan ai mu'tadila, al'umma wacce take daidaitacciya, wacce take akan daidai, kamar yadda malamai suka fassara da wannan malaman tafsiri. To shine wa kazalika, al'umma annabi Muhammad ake nufi ko, sallallahu alaihi wasallam. Wa kazalika, kamar haka ne, ja'alnakum, muka sanya ku, ummatan wasatan, kuka zamto al'umma wacce take tsaka-tsaki, adila kenan, litakunu shuhada 'alan nas, domin ku kasance masu shaida akan mutane, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, manzo kuma ya zamto mai shaida akan ku, manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, Allah ya ce ba mu sanya alƙibla wacce ka kasance a kanta ba a da kenan, illa lina'lama man yattabi'ur rasula, sai dai dan mu san wanda yake bin manzon Allah ko bi na gaskiya kenan. Mimman mana lina'lam man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai, daga wanda yake juyawa da baya akan digadigansa, saboda an juya wannan alƙibla din ne daga kaza zuwa kaza dan a ga waye yake bin manzo Allah da gaske. Shine lina'lama man yattabi'ur rasul, domin mu san waye yake bin manzon Allah da gaske, mimman yanqalibu ala aqibai, daga wanda yake juyawa da baya akan digadigansa. Wa in kanat lakabiratan, aka ce hakika ta kasance al'amarinta mai girma ne, illa min alal khashi, illa alal ladzina hada Allah, sai dai ga akan waɗanda Allah ya shiryar da su. Wa kana Allah li yudi'a imanakum, Allah bai kasance wanda zai tozartar da imanin ku ba, imani ana asala kenan. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba, li yudi'a imanakum, domin ya wulakantar da imanin sallah ku kenan. Domin wasu daga da yawa sahabbai suka zo suka ce ma'aikin Allah, da ana kallon Baitul Maqdis tsawon wata 16 ko 17, iyayen wasu sun rasu, ƴan uwan wasu sun rasu kafin a canza alƙibla, shikenan sallar su ta rushe? Sai Allah ya ce ma kana Allah yudi'a iman, Allah bai kasance da ya canza wannan alƙibla din ba ne dan ya tozartar da mai sallar ku da kuka yi a baya, tana nan. Yanzu ne aka samu canji, waccan tana nan, sannan kuma wannan sabuwar ma da za a ba ku ladanta. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah, hakika Allah maɗaukin sarki game da mutane ra'ufun ne, mai tausasawa ne, sannan rahimu, mai jin kai. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah ya ce hakika mun ga jujjuyawa fuskar kai a cikin sama. Mazala yana juya kansa yana kallon sama ko za a saukar da aya da za ta canja daga Baitul Maqdis zuwa wata alƙibla, saboda mai saba Yahudawa. Sai Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla wacce za ka yarda da ita, ma'ana wacce za ka aminta da ita. Sai aka ce fawalli haka, ka juyar da fuskarka, shataral masjidil haram, wani yanki zuwa ga wani yanki na masallaci mai alfarma, Ka'aba ke. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance, fawallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskar ku zuwa ga yankinsa, tsaginsa, shi wannan Ka'aba din. Wa innal ladzina utul kitaba, Allah ya ce hakika waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, sun san cewa shi wannan din gaskiya ne daga wajen ubangijinsu wannan al'amarin. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, Allah bai kasance mai rafkana mai gafala game da abin da suke aikatawa ba. A cikin wannan aya, kamar yadda na faɗa, canza hukunci ne daga Baitul Maqdis zuwa Kallon Ka'aba bayan an ɗauki watanni 16. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana kallon Baitul Maqdis, kuma yana duban sama ko yaushe, yana ta kallon sama, yana jiran umarnin Allah, wahayi ya sauko. To shine ana aka ce kad nara taqalluba wajhika fi sama. Mun ga wannan jujjuya fuskar taka zuwa ga sama, kana jiran wani umarni ya sauka da za a canja maka daga kallon Baitul Maqdis. Kana buƙatar canji, mun sani inda Allah. Kuma za mu saukan maka da wata alƙibla wacce za ka yadda da ita, za ka aminta da ita, za ka so ta. To shine aka faɗa a nan. Ya zo cewa wani mutum daga cikin musulmai a suka ce bayan sai suka zo suka samu manzo Allah, kamar yadda faɗa, suka ce ai iyayensu sun rasu, ƴan uwansu sun rasu kafin a juyar da alƙibla ta koma wannan Ka'aba. To ya sallar su, ya sallan mu da mu da su da muka yi wacce take a Baitul Maqdis? To sai Allah ya ce wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, Allah bai kasance wanda zai tozartar da sallar ku ba. Shine wannan iman, al-iman ana nufin asala, an kira ta da al-iman ana ko al-iman, domin hadisi ya tabbatar da cewa baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salah. Kaga ta tabbata imanin kenan. Tsakanin mutum da kafirci, tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. In kana sallah kana da imani, in baka da sallah baka da imani. To shi yasa aka kira ta da al-iman. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zuwa garin Madina, sai Allah ya umarce shi da ya fuskanci Baitul Maqdis. To sai ya farin ciki, sai Yahuda kai suka yi farin ciki a wannan lokaci ta yadda annabi ya fuskanci alƙiblar su. Ya za a yi annabi ma, annabi guda da kansa, shi ma ya zo yana fuskanta alƙiblar da suke kallo? Sai suka yi farin ciki, suka yi alfahari. Shi kuma manzo Allah sai wannan abun ya ji baya so, domin yana so ya dinga saba Yahuda a abubuwa da yawa. In aka ce Yahuda suna kaza, to shi sai ya ƙoƙarin ya saba musu, baya so ya koyi da su. To sai da aka yi wata 16 nan ana haka, abin da yana zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har sai da aka zo aka canja. Shine a da aka ci a nan sai kula suka ha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Kace mahudar rana gabas kenan, wal maghrib da yamma, na Allah ne, ya hadi man sha ila siratal mustaqim. To shine a wannan lokaci sai aka ce fa walli wajhaka shatrahu, fa wallu wujuhakum shatrahu kai. Aka ce to ku juyar da fuskar ku zuwa ga tsaginsa, zuwa ga ɓangarensa, ana nufin ɓangaren ɗakin Allah. An canja muku daga kallon Baitul Maqdis zuwa ga kallon Ka'aba, ɗakin Allah. To saboda haka a wannan lokaci sai Yahuda suka yi kokonto, ta yaya kuma an ce su kalli da kaza, yanzu kuma an ce su koma kallon kaza? To wanda irin abu ne wannan? Shine aka ce musu fa wallu wujuhakum shatrahu. To sai suka ce, aka ce sai yaqulu sufa'u minan nasi, ya ma'aikin Allah, da sana zaka dinga jin wasu wawaye daga cikin mutane suna cewa ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Me kuma ya juyar da su daga alƙiblar su wacce suka kasance a kanta suna fuskantar ta? To yanzu kuma me ya juyar da su? Wane irin addini ne wannan? To sai aka ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce mahudar rana da mafaɗarta na Allah ne duka. Ya hadi man yasha ila siratal mustaqim. Dan na Allah ne, zai iya cewa ku kalli gabas ko yamma, duk ikon Allah ne. Sai dai Allah yana shigar da wanda ya so zuwa tafarki wanda yake miƙaƙe. Wanda ya gane ya gane, sai ya bi. Duk inda Allah ya ce a fuskanta, to shine ya hadi man yasha ila siratal mustaqim, zai bi wanda yake Allah ya shirya da shi. Duk inda Allah ya ce a fuskanta zai bi, in Allah ya ce a bannan kuma zai bari. To shine suka ce ma wallahu ma an qiblatihim allati kanu alaiha. Me yasa waɗannan da suke fuskanta wata alƙibla kaza da kaza da kaza, yanzu kuma sun dawo fuskanta kaza? Shine aka ce kulillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk inda kuka fuskanta, to a can din yarda Allah take, ko gabas din ko yamma, In aka ba na duk inda aka ce muku ku fuskanta, in kuka fuskanta din, to a nan yarda Allah take. Idan kuka bujire, to kun saba Allah. Da aka ce ku bar Baitul Maqdis ku koma kallon Ka'aba, to a nan yarda Allah take. In kuka za ku, ma'ana za ku samu lada da yarda Allah. In kuka ki, kun saba wa Allah. Domin a can Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi. Ba nagarta ba ne wai kawai ka juyar da fuskarka zuwa ga yamma ko gabas, gabas ko yamma, a ce ka fuskanta kawai. Sai dai nagarta shine kai imani da Allah. Abinda zai ce kayi kayi, abin da zai ce ka bari ka bari. Man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, ko zuwa ƙarshe. Saboda haka a sha'anu shine baki ɗayansa a cikin musalta umarnin Allah yake. Duk inda aka ce fuskar ku fuskana, ku fuskantar da ita, ku fuskantar. Biyayya Allah tana cikin musalta umarnin Allah. To da haka duk wata rana, duk wani waje wanda aka ce ku fuskanta, kuka fuskanta, to a nan za ku samu yarda Allah. To shine fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah a can. Hadisi ya tabbata, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam game da ahlul kitab, Yahudu da Nasara, innahum la yahsuduna na ala shay'in kama yahsuduna na ala yawmil juma'a allati hadana Allahu laha wa dallu anha, wa ala al-qibla allati hadana Allahu laha wa dallu anha, wa ala qawlina khalfa al-imam amin. Ko waɗannan abubuwa guda uku manzo Allah ya ce sallallahu mutanen ma'abota littafi da Yahudu, ma'ana Yahudu da Nasara, ba su yi mana hasada akan wani abu ba kamar yadda suka yi mana hasada akan mai ranar Juma'a wacce Allah ya shiryar da mu muka karɓe ta muka gane ta, su kuma aka batar da su ba a nuna musu ita. Da kuma abu na biyu shine game da alƙibla wacce Allah ya shiryar da mu, su kuma suka ɓace daga ita. Abu na uku shine da kuma faɗinmu da muke cewa amin a bayan liman, in aka ce wa ghairil maghdubi alaihim wala dallin, za ce amin. To su kuma suna mana hasada akan wannan, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasafan litakunu shuhada'a 'alan nas. Kamar haka ne muka sanya ku al'umma wacce take tsaka-tsaki domin ku zamto masu shaida akan mutane. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, manzo ya zamto mai shaida akan ku. Shine fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida. Za mu zo da kowanne manzo ya ba da shaida akan al'ummarsa. Kai ma ya ma'aikin Allah, za mu zo da kai ka ba da shaida akan al'ummarka. Komai sai ya ba da shaida akai. Sallar da kake, manzo Allah zai ba da shaida irin ta ya koya ma kake yi. Alolar da kake, manzo Allah zai ba da shaida haka ya koya ma. Azumi, duk wani nau'in abin da yake na ibada, manzo Allah sai ya ba da shaida, saboda ya karanta ya koya maka, sai dai ka bijire. Shi yasa a cikin hadisin nan da ya zo na Kitabut Tauhid da aka ce zaka ga annabi ya zo, wani annabin zai zo ba kowa a bayansa, ba mabi, wani kuma mutum ɗaya, wani mutum biyu, sai a ga wani gungun mutane sun zo da yawa, ko sai a ce Annabi Musa ne da mutanensa. Daga nan kuma daga baya sai manzo Allah sai ya sake duba, sai ga al'ummarsa ce suka zo, sun cika ko'ina, sun taho. A tare da su akwai mutane 70,000 wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. To wannan sai yake tabbatar maka da cewa an sanya al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam to al'umma wacce take tsaka-tsaki, komai nata a tsaka-tsaki yake, ba zurfafawa, ba ƙetare iyaka, ba gaza iyaka. Sannan su zamto masu kuma shaida ga mutane, ga al'ummar da suka gabace su da annabawan da suka gabace su, za su ba da shaida domin an ba su labari a cikin Alkur'ani. Annabi Musa ya isar da sako, Annabi Isa ya isar da sako, Annabi Ibrahim, annabi kaza, duk a Qur'ani an baka. Lokacin da mutanensu za su zo, an gane ko, lokacin da annabawa za su zo su nemi mutanen su ba da shaida sun isar da saƙon Allah ko ba su isar ba, sai su ce a'a, mu ba wani abu da kuka zo da shi. To Annabi sallallahu alaihi zai ba da shaida da al'umma sai ƙwarai kuwa mun karanta a cikin Alqur'ani Annabi Musa ya isar da sako, Annabi Isa ya isar da sako, kaza kaza. Wanda yake faruwa ne. Saboda haka wannan shine litakunu shuhada a 'alan nas, domin ku zamto shaida akan mutane. Sannan wa yakuna rasulu alaikum shahida, manzo ya zamto mai shaida akan ku. To mala ya ce huwa jitabakum ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammakum almuslimina min qablu, wa fi hadha yakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Mahall sharko. Sannan hadisi ya tabbata, hadisin Waki bin A'mash daga Abi Salih daga Abi Sa'id, manzo Allah yake cewa Annabi Nuhu alaihi salam zai zo, za a kirawo shi a ranar kiyama, sai a ce masa, ka isar da saƙon da Allah ya tura ka da shi? Sai ya ce, ya Allah, na isar da saƙo. To sai a ce, sai kirawo mutanensa. Bayan an kirawo mutanensa, sai a ce da su, shin Annabi Nuhu ya isa muku da saƙon Allah kuwa? Sai su ce, ai mu ba wani mai gargaɗi da ya zo mana, ba wani ɗaya daga cikin mutane da ya zo mana da addini, ba mu san wani abin da yake sako ba. Sai Annabi Nuhu ya ce, a ce da shi, waye ma zai maka shaida akan wannan, akan ka isar da sako, waye shaida ka? Sai Annabi Nuhu ya ce, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. To shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Manzo Allah zai ba da shaida akan annabawa kamar Annabi Nuhu a wannan hadisi. Haka al'ummar manzo Allah su ma za su ba da shaida. Manzo Allah ya karanta mana a Qur'ani, mu ba da shaida. Alwasat shine al'adl, adalci. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, shi da aka sanya ku ka zamto al'umma wacce take tsaka-tsaki, wacce take adala, mai adalci. Za a zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wancan hadisin da na faɗa, za a zo da wani annabi a ranar kiyama, a tare da shi akwai mutum biyu, wani mafi yawa da haka. Haka za a kirawo a ce, ka isar da saƙo? Sai ya ce, a ce da shi, sai in bayan ya ce eh ya isar, sai a ce, to waye zai maka shaida akan wannan? Sai ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi da al'ummarsa. Haka za a kirawo, a zo da Annabi Muhammad sallallahu da al'ummarsa, a ce da su, wane ya isar da saƙonsa? Sai al'umma, Annabi sallallahu ya faɗa da kuma al'ummar su ce, eh, wane ya isar da saƙo. To saboda haka shine a ce Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Gaba ta ƙarshe a cikin hadisi wanda ya tabbata, hadisi ne na manzo sallallahu, hadisin Jabir bin Abdullahi, da yake cewa manzo Allah ya je wata jana'iza. To da ya je wannan jana'iza a cikin kabilar Bani Salama, ya ce na kasance a gefen Annabi wanda aka yi sallah ɗin ga wannan jana'iza. Bayan an gama jana'iza, sai wasu daga cikin mutane suka ce, ya ma'aikin Allah, wallahi ya ma'aikin Allah, ya Rasulullahi, mun san wannan mutumin ya kasance mutum ne mai kamewa, mutum ne musulmi, mutum ne kaza kaza kaza. Suka yi masa yabo na alkhairi. Shi manzo Allah ya ce, anta bima taqul? Sai aka ce shi, kai kuma me za ka faɗa? Sai ya ce, ai mutum ne wanda yake mai na alkhairi, ko Allah ne ya san abin da yake sirri, amma mu dai na zahiri abin da ya bayyana mun gani a zahiri mutumin ƙwarai ne. To sai manzo Allah ya ce, wajabat, wajabat, aljanna ta wajaba akan shi, aljanna ta wajaba akan shi. Shine lokacin da mutum ya mutu, shaidar da mutane suke bayarwa a kansa bayan ya mutu, a ce ai wani an yi rashi, wani mutumin ƙwarai ne, wani muna bakin ciki da mutuwarsa. To wannan shi ma na daga cikin litakunu shuhada ala nas, shaidar da kuke bayarwa ga mutum bayan ya mutu. Sannan za ku ba da shaida mummuna, a ce ai wani an huta da shi, a bana mutuwarsa ta zamto hutu ga mutane da zaman lafiya. To shi ma sai a ɗauki wannan shaida a aiki da ita, litakunu shuhada ala nas. To a wannan hadisi ne maza Allah ce, to aljanna ta wajaba ga wannan bayan Allah, saboda bawan Allah kai, saboda shaidar da aka yi masa ta ƙwarai daga bakin al'ummar da yake ciki. Sannan Aka zo wani mutum shi kuma wanda yake, ma'ana wanda yake mai kausasa, wanda mutane sun faɗi sharrinsa, sun ce mutumin banza ne, ba mutumin ƙwarai ba ne. Saboda haka sai aka ce to abin da yake na sirri dai yana wajen Allah, amma a zahiri kuma ba shi da aikin alkhairi sai sharri. To sai maza Allah ce wajaba wata ta wajaba a kansa saboda shaidar da mutane suka bai a kansa. Shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa ma ja'alna qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul. Ba mu sanya alqiblar da ka kasance akan ta ba sai dai dan mu san wanda yake bin annabi, yake bin manzo bi na gaskiya, mimman yanqalibu ala akibai, akan wanda yake juyawa da baya akan digadigansa. To shine mimman yanqalibu ala aqibai. Wa in kanat lakabira, da hakika ta kasance mai girma ce sai dai ga wanda Allah ya shiryar da shi ita al'amarin wannan sallah din. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'mal. Allah bai kasance mai gafala game da abin da bayi suke aikatawa ba. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, insha Allah za mu dora a cikin wannan karatu na wannan sura mai albarka, Suratul Bakara. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗun su, ka yaye musu, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da kunci da kuma talauci da yunwa, Allah ka yaye mana, ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.